Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa an kama wani matashi da rana tsaka yana lalata da akuya, kamar yadda za ku gani a cikin hotunan da ke bisa wannan faifai. Kamar yadda Arewa Live mata ta rawaito cewa tsananin sha'awa ta sa wani matashi yin lalata da akuya da rana tsaka a cikin wani kango. Sai dai al'umma sun musanta hakan, inda suka alaƙanta hakan da shiga ƙungiyar asiri. Duba da yadda ƙungiyoyin asirin yin kuɗi ke ƙara yin yawa a Najeriya da ma yadda matasa ke ta rububin shiga. Wannan dai ba shi ne karo na farko da ake kama matasa na shiga ƙungiyoyin asirin ba. Ga dai bidiyon ku saurara ku gani, sannan ku saurari ƙarin bayani a kai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu. Ubangiji Allah ya kare mu daga faɗawa halaka da shiga sharrin zamani. Ubangiji Allah ya yafe mana kurakuranmu ya kuma tsare mu daga faɗawa sharrin zamani. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.